Rayuwata.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Aisha Shehu Kabara ce daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI ke cewa barkanmu da warhaka. Bisa al'ada yau take ranar jin ra'ayoyin wasu daga cikin ku masu sauraro kan wasu mahimman batutuwa da shirin ya gabatar muku a cikin wannan mako.
Rayuwata.
Maudu'inmu na farko ya yi duba ne kan yadda a jihar Neja da ke arewacin Najeriya a halin yanzu yawancin mata ake samu a gonakin mutane suna gudanar da sana'ar tuƙa manyan motocin noma. Wasu kuma gwamnatin jihar ce ta ɗauke su wannan aiki a ƙoƙarinta na samar da wadataccen abinci. Kun ji mu da Hauwa Musa Abdullahi.
Ni na kammala karatu na da digiri. Dama ce dai ta zo min koya yadda ake tuka tractor, sai na ga cewa to ya kamata a ce in ci gaba da yi domin in samu na rufin asiri, tunda dai ka ga yanayin da ake ciki yanzu, abubuwan sai a hankali.
To malama ta farko, gabatar mana da kanki tare da faɗin ra'ayinki.
Assalamu alaikum, shirin Rayuwa Ta, sashin mata, Rediyon Faransa. Mai magana Malama Ramatu Isaka daga nan babban birnin Yamai, an koma gida birnin Kantagar Hanga. Mata masu tuƙa jiragen noma, tarabto muke ce musu, muna ce mishi ɗan dankaro ko menene. Wannan duka yi ma kaina su samu abin da za su ci ya fi zaman banza. Allah ya ba su sa'a, Allah ya taimaka musu.
Sunana Yunusa Tanko daga nan Bani in Baka. A riƙe sana'ar da matan jihar Niger suka yi na tuka manya-manyan motoci na noma yana da kyau. Kuma ni dai shawarata da zan basuwa a nan shine ya kamata a ce suna da wakilai maza na musamman waɗanda za su ringa turawa a dazuzzuka, kamar ainihin waɗanda za su yo musu jingan waɗannan wurare da suke zuwa noma. A mace bai kamata a ce tana mu'amala da wani mazan waɗanda ba muharraminta ba ne.
Assalamu alaikum filin Rayuwata, mai magana Baban Fatima Gado Nasko Gangam, ƙaramar hukumar mulki ta Shagari, Sokoto State, Nigeria. To dangane da tuƙin motar mata da kuma su ayyuka da yadda suke yi yadda maza ke yi, gaskiya kusan in ce mu abin muna jinjina musu. Don sabili da aiki ba wani aiki wani an ce sai wani zai yi shi, iyaka dai mutane na ka danganta wani aiki zuwa ga wani jinsi. Don haka muna neman Ubangiji Allah ya ƙaddari cewa ya zama musu jari kuma mafita a rayuwarsu ta yau da kullum.
Assalamu alaikum hirin Rayuwa ta Rediyo Faransa International, ma'aikatan Rediyon Faransi, mazan ku da mata, jinjina gare ku da damar da kuka ba mu wace wani abu game da wannan hili na Rayuwa Ta. To gaskiya na je wata tattauna da kun kai na mata masu ƙoƙari waɗanda ka aikin direbanci da jan maye-mayen motoci. To gaskiya dai mace bai kamata ta ja babban mota ba, motar yashi da motar ɗaukar siminti da motar ɗaukar ƙasa duk bai dace a ga mace na gwagwarmaya tana jan motoci ka haka ba cikin maza. Gaskiya mace kamata ya ta da motar ta dai ta zuwa aiki in Allah hore mata. Amma aiki duk wanda ya dace na maza na mata su yi haƙuri da shi. Eh, shi na dace duk inda Allah ajiye ka sai ya baka abin da ka yi na rura. Muna kira ga mata uwayenmu, ayyuka wanda sun ka dace na maza na mace ta bar ƙoƙarin ta sa kanta bai dace ba. Sunana Mamma Abdullahi Kaka, hirin Rayuwa Ta, gaba dai gaba dai.
A maudu'inmu na biyu ya kalli yadda a baya-bayan nan aka samu yawaitar mutuwar iyalai sanadiyar cin abinci da ake zargin yana kunshe da guba a tarayyar Najeriya, wanda masana da masu sharhi kan al'amuran yau da kullum suka alakanta da halin matsin rayuwa, wanda kuka ji mu da Malama Hauwa Isa.
Yanzu za ki ga ana cin tafasa, muna cin irin ɗanyen ganyen na rai ɗore, muna shiga jeji muna cirowa muna ci. Idan an yi ɗan wake, ruwan da ake zubarwa yanzu shi muke sha, a ɗan sa masa siga, wani lokacin ma ba a sa sigan, haka ake sha. Dusa awara kwa da ake saida ta, ita za mu siya mu ɗan sa mata ganye a turara a ci, a sa mata wannan ganyen. Haka za ki ga abubuwa dai daban-daban wanda da ba a ci, to yanzu duk shi muke samu muke ɗan ci. Ya kamata shugabanni su duba halin da muke ciki, su tausaya mana. Wani lokacin ma wannan ɗin ma da kake samu ka ɗan ci ka ɗan sha ɗin ba ka samu, sai dai ka sha ruwa ka kwanta. Duk ki ga mutum ya fita a hayyacin shi, magana ma baya iya yi.
Malama ta gaba, muna tare.
Ƙuncin rayuwa yayi yawa, ko in ce talauci yayi yawa.
Zai yiwu duk abin da mutum ya samu sai ya ce bari ya haɗa saboda dai a samu a saka a bakin salati. Yin haka kuma sai kaga ya janyo sanadin rasa rayuwan al'umma. Allah Ubangiji ya mana magani. Kirana a nan kuma da ni nawa ra'ayin, gwamnati ta tausaya ma talakawa. A tausaya, talakawa na cikin wani hali, wallahi ba kowa ke samun abin da yake ci ba. In ma ya samu na lokaci ɗaya, na biyun nan wani aiki ne. Ɗan tallafin abincin nan da tallafin ɗan jari da mace za ta riƙe kanta, har dai a ce waɗanda ba su da mazaje yawancinsu sun hi shiga wani hali. To kirana a gwamnati, Allah Ubangiji ya ba ta ikon taimaka ma.
To a maudu'inmu na ƙarshe shirin rayuwata ya yi duba ne akan dalilin da ya sa Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato WHO ta ware ranar 10 ga watan Oktoba na kowace shekara, wato yau Alhamis, a matsayin ranar lafiyar ƙwaƙwalwa ta duniya, wanda kuka ji mu da Malama Nafisa Taruna wadda ta kamu da ciwon damuwa.
Mu Africans muna ɓoye abubuwa da yawa, especially nan arewa. Ba mu cika like tattauna damuwan mu da mutane, like muna ajiye secret sosai. Amma depression is very real. Hannun yanayin depression, sannan na bi wasu hanyoyi in ga na hidda kaina. Da yake I go through social media and I'm a health worker, so na san meye depression, na san illar depression. Ko da na samu kaina cikin wannan yanayi, na san me ke damuna, na san ina cikin damuwa.
Mai ra'ayi na gaba, muna tare.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mai magana Alasan Tayar daga Filinge a Jamhuriyar Niger. Filin rayuwata. To lalle ƙwaƙwalwa kan aba ce wadda ya kamata mutum shi kan kanshi da kanshi ya kula da ita. Sa'annan kuma waɗanda da zamantakewa tare gare shi in suka ce mai wane mu mun ga halayenka kamar sun fara canzawa da wadda mun ka san ka. To kai ya yi gardama, saboda shi mutum bai iya san cikin halin da yake, amma mutane na tare gare su za su iya ganewa in al'amarin shi ya canza. To su kuma in suna faɗa mai suka ga ai bayanan da kula da maganar da suka faɗa mai, to su ya kamata su yi war za su yi su samu a kai shi asibiti a dube shi.
Assalamu alaikum filin rayuwa ta Radio Faransa International. Da farko suna na Mamma Abdullahi Kaka gidan magaji ta wajen Boriyar Nijar, mamba na ra'ayin masu rare. Ina toho albarkacin bakina akan matsala ta rashin lahiya na ƙwaƙwalwa. To mutane da waya suna da wannan rashin lahiya amma ba su san da shi. Mutum na kana zaune da shi, shi kenan sai kaga ya rikice. Kuma hakika likita sun faɗi akwai rashin lahiyar ƙwaƙwalwa, amma gaskiya ba mu zuwa a dibi lahiyar mu, saboda mutum ya ce mai yana da matsalar ƙwaƙwalwa to zai ganin kamar an doke shi mahaukaci. Amma da haka nan dai, duk da haka nan dai mu zan yi ƙoƙari muna zuwa muna binciken likitawa, akwai shawarorin da za su ba mu ko su ba mu wani magani wanda Allah zai muna sauƙin wannan abu.
Hassan Albasari Abu Afan Angon Fatima da ke nan cikin garin Potiskum, jihar Yobe, tarayyar Najeriya, filin rayuwata. To hakikanin gaskiya masu cutar wannan ƙwaƙwalwa ɗin akwai dai buƙatar gaskiya a riƙa jan su a jiki, kada a riƙa hantarar su, kuma akwai dai buƙatar a riƙa kai su ga likita. Duba da za a ga cewa ita ma cuta ne kamar sauran cututtuka, ba wai a riƙa ƙyamar mai ita ko kuma idan ta faru ga su wa'inda Allah ya jarrabe su da mai wannan cuta ɗin sai ya ga cewa suna nuna masa wasu abubuwa wadda bai kamata ba. Kamata ya a riƙa jan su a jiki, a riƙa kai su wajen daktoci su riƙa auna su duka lokaci bayan lokaci. Fata na kuma al'umman da su daina musu kyara haka da sauransu. Duba da za ga cewa wani lokaci yadda ake kyarar su da kuma yanayin yadda ake nuna musu mu'amala marasa kyau, to shine dalilin da yasa za ga cewa wasu suke samun damuwa.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Shin ko akwai wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai? Lambar kenan da za ku tuntuɓe mu a kai, sai mun ji daga gare ku. Da haka shirin rayuwata na wannan lokaci ya kammala, sai kuma wani lokaci idan mai duka ya kai mu. A madadin ku masu sauraro da ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI, Aisha Shehu Kabara da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.